Tsautsayi da ƙaddara ne suka nesanta mu da ke har suka yi sanadiyyar barinki daga wajenmu, Bahijja. Ta yi shiru na ɗan lokaci tana kallon Bahijja da ta mayar da dukkan hankalinta gare ta. Fuska na nuna tsantsan ɗoki, hope da ɗoki. Ta yi ɗan murmushi tana kallon ta, "So are you ready?" Ta gyaɗa mata kai da sauri. Mami ta yi gyaran murya kafin ta fara. Mu 'yan Nijar ne, 'yan cikin garin Damagaram. Iyayenmu da kakanninmu duk a can suka taso. Duk da cewa akwai wasu daga cikinsu da suke barin garin ko ma ƙasar gaba ɗaya su tafi wata. Dalilin karatu, kasuwanci ko zama na dindindin. Mahaifinmu 'yan gidan sarauta ne gaba da baya. Mahaifinmu mai girma Alhaji Mamuda shi yake riƙe da sarautar Dabin Damagaram, sai yayan shi Alhaji Sale mai riƙe da sarautar Galadima. Babban yayansu mai girma Alhaji Auwalu shine Sultan ɗin Damagaram a wancan lokacin. Mahaifinmu matan shi biyu, Fulani ita ce babba mai ɗakin shi. Ta haifi Musa da Ammar, su ne manyan yayanmu. Sai mahaifiyarmu Hajiya Fa'iza, mu uku kaɗai iyayenmu suka haifa. Aliyu shine na farko, ni Na'ima, sai autanmu Muktar. Mun taso cikin haɗin kai da ƙaunar juna. Iyayenmu mata sun samu fahimtar juna kuma suna zama na aminci ƙwarai. Shi yasa sam babu tasowa da wani rarrabe-rarraben kai da aka san akasarin gidajen sarauta suna tashi da shi. Yaya Aliyu yana gama karatun sakandare ɗin shi ya tafi ƙasar Singapore da niyyar ƙaro karatun shi akan kasuwanci. Sam ba shi da buri akan sarauta, ya kuma fita ya faɗa wa kowa hakan. A lokacin suna soyayya da Fatima, 'yar autar Sultan ɗinmu. Gidansu suna da yawa, matan aure uku da 'ya'ya maza da mata fiye da 20. Yayin da gidan Galadima yake da mata biyu, 'ya'ya takwas, duk kusan tare muka taso da Fatima. Layuza da Mansura su ɗiyan Baba Galadima ne. Ba ƙaramin tashin hankali aka sha lokacin da Yaya Aliyu ya shirya zai tafi makaranta ba. Fatima ta ce a tafau sai dai ta bi shi ko kuma ya jira ta gama karatunta su tafi tare. Lallashin duniya ta ƙi ji, ga ta mai girma Sultan yana matuƙar ji da ita sosai. Daga ƙarshe dai Yaya Aliyu sai dare ya bi ya tafi. Bayan tafiyar shi sai da ta kwana ta yini tana kuka. Ba ci ba sha, har sai da ta kai Sultan ya yi tattaki har ɗakinta ya bata haƙuri da alƙawarin tana gama nata karatun ita ma za ta bi Yaya Aliyu sannan ta haƙura. Aka yi sa'a duk muka gama karatu mu ukun a shekara guda. Mansura da Layuza suka fara karatunsu a jami'ar Balele a Maraɗi. Fatima kuma ta bi Yaya Aliyu Singapore kamar yadda aka yi alƙawari. Allah ya taimake ni na samu admission a jami'ar Lagos, na tafi Nigeria ina karatuna. A can na haɗu da wanda nake aure yanzu, Bamanga. Lokacin shi tuni ya gama karatun shi, muka fara soyayya. Ba a wani ɗauki dogon lokaci ba Fatima ta fahimci cewa Aliyu fa ba sabon mutum ba ne. Wanda ya bambanta ta da Aliyun da ta sani shekaru 2 da suka wuce. Da duk abin da za ta yi ko ta ce ya mata, a take zai yi ba tare da tambayar don me ba. Amma ta fahimci tunda ta sauka ƙasar Singapore shikenan ya sanya mata idanu. Ba damar ta yi aboki ko abokiya sai ya ce bai yarda da su ba. Sai ta fara yin abokan ta bayan idanun shi. Daga gidan da aka kama mata yana fuskantar inda Aliyun yake zama ne. A hankali sai ta ƙwace kayanta ta koma gidan ƙawaye. Ta yi ƙawayenta 'yan gayu waɗanda suka maida ta karatu ba komai face ɓata lokaci. Ita ce clubbing, party, tun tana yi a ɓoye har ta kai matsayin da take gani daidai take da kowa, ta daina ɓoyewa. Aliyu ya nuna mata hakan fa ba burgewa ba ce, kuma shi ba zai iya jurar ganinta a hakan ba. Ita kuma ta nuna taurin kai. Suka yi kaca-kaca, ya yi zaton abin da wasa ne, sai da ya ga sun kwashe wata ɗaya babu wanda ya nemi wani a cikinsu. Ya taushi zuciyarsa ya je har gidan ya taka har gidan da take da zama. Halin da ya same ta bai mishi daɗi ba.
Ya same ta cikin gungun abokai maza da mata ana ta shaƙiyanci. Da ya fara mata nasiha sai ta dakatar da shi, ta ce idan dan ya ga suna soyayya ne ya sa yake yi mata katsalandan a cikin rayuwarta, to ya je, ta warware wannan. Ya yi lallashi na ban baki, ta yi kunnen uwar shegu da shi. Da ya ga dai ba ta da alamun sassautowa, sai ya ƙyale ta ya fito. Lokacin bai fi watanni 6 ba ya gama abin da yake yi a nan Singapore. Ya gama abin da yake yi a nan Singapore ɗin. Har ya gama kuma bai sake ji daga gare ta ba, duk da cewa shi yana sane da halin da take ciki. Kuma har gida ya kira Sultan ya sanar da shi halin da take ciki. Sultan ya ce zai ɗauki mataki, amma babu abin da ya canza. Ya tattara kan kayan shi da kwalin shi na digiri akan kasuwanci ya koma Nijar. Kamar da wasa Allah ya haɗa su da Mansura, suka fara soyayya ba wasa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci manya suka shiga cikin maganar. Lokacin daga ni har ita muna shekarunmu na ƙarshe a makaranta. Sai aka haɗa bikin namu baki ɗaya aka fara shirye-shirye. Bamanga da Aliyu sun fara harkokin kasuwancinsu tsakanin Najeriya da Nijar, suna safarar fata. Sun fara ƙoƙarin buɗe wani kamfani na haɗin gwiwa da wasu abokansu a ƙasar China aka mana aure. Yaya Aliyu yana nan Yaya Aliyu ya gina gida a garin Lagos, inda a nan harkokin kasuwancin shi suka fi ƙarfi. Ni kuma aka kai ni Kano inda iyayen Bamanga suke. Yaya Aliyu ya jira har Mansura ta gama makaranta kafin suka koma Lagos da zama baki ɗaya. Zama suke na aminci da mutunci. Fatima sai dawowa gida ta yi ta samu labarin auren Yaya Aliyu da Mansura. Lokacin har albarkar aure ta samu, Mansura na da ciki. Ban taɓa ganin tashin hankalin da na gani ba a wannan lokacin. Ban san yaya aka yi ta san gidana ba, sai wayar gari na yi da mata a tsakar gidana. Ta sanya ni a gaba da kuka da ihun Aliyu ya yaudare ta, ya rabu da ita ya auri 'yar uwarta. Da na yi ƙoƙarin ganar da ita sai ta ce ni ma na juya mata baya, na goyi bayan ɗan uwana. Ta min fashe-fashen gilasai a falo da buge-buge. Sai da Bamanga da ƙanin shi Khalil suka mata wuta. Sannan ta bar gidan tana zabga mana Allah ya isa da mu je za mu gani. Na kira Yaya Aliyu na bashi labarin abin da ya faru, ya ce in ƙyale ta, ita ta sani. Muka ci gaba da rayuwarmu cikin nutsuwa har lokacin haihuwar Mansura ya gabato. Kafin nan sai da Fatima ta addabi rayuwarmu baki ɗaya. Ta dinga aika wa Yaya Aliyu manyan mutane akan ita ma tana so ya aure ta. Shi kuma duk wanda ya je sai ya ce mishi shi mace ɗaya ta ishe shi rayuwa. Yaya Aliyu ya maida Mansura gida domin ta haihu a can. Daga farko gidansu aka kai ta, kafin daga baya aka maida ta gidanmu wajen Fulani. A can ta haife ki Bahijja. Kyakkyawar yarinya da kowa ya ɗauke ki baya so ya ajiye ki. Kowa ya zo ganin ki da faɗar kyawun ki zai fita a baki. Hakan ne ya sa mai girma Darby da kanshi ya sa aka yi miki rubutun lahaula da maganin baki ake baki. Hidima aka yi wadda ba a taɓa yin irin ta ba a cikin zuri'ar mu. Duk da cewa su Yaya Musa su ma sun yi aurensu da 'ya'yansu, amma ba ƙaramin hidima mai girma Dabin da Magaran ya yi ba. Ita ma gidan su Mansura ba ƙaramin bajinta suka yi ba. Duk abin nan da ake yi ba mu ga sawun ƙafar Fatima ta je barka ba. Ita da ɗiyar gidan Waziri. Wata Bilkisu ake ganin suna ta kaiwa da kawowa a wajejen gidanmu, amma ba su taɓa shiga ba. Watan su Mansura 2 suka koma Lagos, sai dai ba a yi cikakken wata 4 ba suka sake dawowa saboda rashin lafiyar da ta kama mai girma Rashin lafiyar da ta kama mai girma Dobin kai tsaye. Lokacin ni ma na je, satin mu ɗaya muka fara shirin komowa tunda jikin nashi ya yi kyau. Sosai. Muka kwanta da ke lafiya lau da dare. Da safe sai muka tashi wayan aka neme ki aka rasa sama da ƙasa a cikin garin Damagaram. Babu inda ba mu shiga ba mun fita ba.
Amma babu wani labari, duk wani ƙoƙarin 'yan sanda akan ganin sun lalubo yadda aka yi ɗa guda zai ɓace daga gida a dare ɗaya, abin ya ci tura. Ba a bar wani trace ko ɗaya ba, babu wani abu da zai danganta mu da wanda ya shiga har cikin gida ya ɗauke ta. Wannan mummunan tashin hankali da muka tashi da shi ya sa Dabin ya yanke jiki ya faɗi, sai gawar shi aka ɗauke. Nan jimami ya haɗu biyu, Mansura da Aliyu zaucewa ce kawai ba su yi ba, domin kuwa ba ƙaramin so suke yi miki ba tun ana sa ran ganin ki har aka saddaƙar. Kasuwancin shi gaba ɗaya ya tsayar don ma kada ya hana shi aikin neman ki. Amma har watanni 2 suka wuce babu wani labari ko alama da za ta sada mu da ke. Dole muka sanya wa ranmu haƙuri muka koma inda muke. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Lokaci zuwa lokaci mukan yi waya da Mansura, wadda har lokacin bata saddaƙar ba. Takan ce tana yawan mafarkinki kina kuka, ita ma sai ta hau yin kukan. In yi ta aikin lallashi har in gaji. Lokacin da su innarmu suka yi ta kaba, muka yanke shawarar za mu dawo da ita da Muktar gabanmu, saboda an riga an ba Yaya Musa sarautar Dabi, da a wajena za ta zauna, amma tunanin halin da Mansura take ciki ya sa muka yanke shawarar za mu bar ta a can wajensu. Ƙila idan tana ganin gida ta ɗan rage kewa da kaɗaici. In ya so ni sai in riƙe Muktar. Ni da Yaya Aliyu muka yi tattaki zuwa ɗauko ta. Bayan ta yi sallama da 'yan uwa da abokan arziki, muka biya ta gidan mai girma Sultan domin duba Fatima, wadda aka ce tana cikin halin rashin lafiya. Muka same ta cikin wani mummunan hali. Duk ta faɗa ta rame, muka ganta wata 'yar tsurut a kan gado. Ashe shaye-shayen da take yi har ya taɓa mata hanta. Tana ganin mu sai ta hau kuka da neman yafiya. Abin ya ba mu mamaki, muka hau lallashinta muna cewa ba laifinta ba ne don bata auri Yaya Aliyu ba. Sai ta girgiza kai ta ce ba wannan ba, tana da hannu akan satar ɗiyar Yaya Aliyu, amma don Allah mu yafe mata, sharrin zuciya ne da sharrin shaiɗan. Aka kai wa Sultan labarin wannan abu, aka haɗu mutanen gida baki ɗaya har su Mansura. Nan ta ba da labarin yadda ita da ƙawarta Bilkisu suka yanke shawarar su ɗauke ɗiyar da aka haifa. In ya so, a cikin wannan lokacin za ta yi amfani da wannan damar ta dinga shigewa Aliyu har ya aure ta. Ta faɗi yadda aka yi suka saye babbar mai kula da hidimomin cikin gidan Darby har ta sato ɗiyar ta kai musu. Bilkisu ta fita da ita daga cikin Damagaram a ranar, da yadda aka yi ta barwa wata mata ɗiyar. Bayan kwana 2 suka ji sun kasa daurewa, suka koma tashar da aka bar jaririyar da niyyar lalubo ta su maida ta gida, sai suka ji cewar ai motar da matar ta shiga sun yi hatsari a kan hanya. Babu wanda aka fitar da rai. Mansura tana jin haka ta zube ta faɗi a sume. Bayan an samu ta farfaɗo, ta fara kuka tana tsinewa Fatima da Bilkisu. Wannan lamari shine ya kawo ƙarshen duk wani aminci da ke tsakaninmu da gidan Sultan, saboda duk da cewa a gaban shi aka yi komai, kuma Fatima da bakinta ta faɗi abin da ta yi, amma Sultan babu wani mataki da ya ɗauka akan haka. Waziri ne ma ya ce ya zare Bilkisu daga cikin jerin 'ya'yan shi. Da ƙyar da jibin ƙoshi aka ba shi haƙuri ya sassauto ta. Ita kuwa Mansura tunda ta farfaɗo daga suman da ta yi, ta rikice wa Yaya Aliyu akan lallai sai sun rabu. Ba za ta iya zama da shi ba. Waɗancan lokuta, lokuta ne da ba ma son tuna su. A dalilin wannan abu iyayenki suka rabu. A dalilin haka gidaje uku da suka taso a haɗe tun kaka da kakanni suka rarrabe har yau ba su dawo daidai ba. A dalilin wannan abu na rasa manyan abokaina biyu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Tunda muka dawo Najeriya Ba mu ƙara komawa Nijar ba sai da aka ɗauki lokaci mai tsayi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.